So ka danganta mun sake fata da ake yi a jahannama kamar yadda aka faɗa a Kur'ani a Sura na 4 aya na 56, da kuma sake haifan ɗan adam da ake yi a wata ɓangaren duniyan. Ina son ƙarin bayani. Na gode.
Ƙanwata ta yi tambaya mai kyau. Ta ce tana so a danganta mata kalmomin nan guda biyu. Ta ce takan ji bayanai na ta gamsu, alhamdulillah. Ta hakan ne ma har takan yanko wasu bayanai daga Kur'ani. Ta ce ta ji an faɗa a Kur'ani a Suratul Nisa'i sura na 4 aya na 56 cewa a jahannama akan canja ma 'yan wuta fata saboda su ji sabon raɗaɗi. To shin hakan ya zama daidai da sake haihuwa, domin wasu suna da fahimtar bayan mutuwar mutum akan sake haihuwarsa a wata duniyar? Ƙanwata, abu biyu ne mabambanta. Abin da Kur'ani ya faɗa a Suratul Nisa'i sura na 4 aya na 56 dangane da wanda suka ƙi yarda da ayoyinmu, za mu jefa su a cikin wutan jahannama, kuma da zaran fatan jikinsu ya ƙone za mu lulluɓe su da sabuwar fata saboda su ji sabon zafi. A da baya masu ilimin kimiyya sun ce ƙwaƙwalwa ne yake da haƙƙi isa da zafi jikin ɗan adam. Da kimiyya ta ci gaba mun fahimci cewa a fata akwai pain receptors wanda suke da haƙƙin jin raɗaɗi, wanda da ba a fahimci hakan ba. Kur'ani ya faɗi za a halitta musu sabuwar fata saboda su ji sabon raɗaɗi. A yau an tabbatar da hakan. Yanzu bari in baki ɗan misali. Allah maɗaukakin sarki shi mai adalci ne. Kur'ani ya faɗa a Suratul Nisa'i sura na 4 aya na 40, Allah subhanahu wata'ala bai taɓa yin rashin adalci ba ko da sau ɗaya. Adalci na asali sai Allah. Alal misali, wani wanda ake kira Hitler ya kashe Yahudawa miliyan 6. To kin ga in Allah Ubangijinmu ya kama Hitler, wani hukunci ya kamata a yi masa? Mafi tsaurin hukunci shine a kashe shi. Kin ga hakan ya rama marai ɗaya ne. To yaya sauran mutane miliyan 5,999,000 da ya kashe? A ranar lahira a tashi na biyu Allah maɗaukakin sarki ya ce dangane da wanda suka saba ma ayoyinmu za mu jefa su a cikin wutan jahannama, kuma da zaran fatan su ya ƙone za mu sake sabunta musu wata. To kin ga in Allah ya tashi hukunta Hitler zai iya kona Hitler so miliyan 6 a ikonsa, in ma so miliyan 12 ne zai iya yi. Wannan kaɗan ne daga cikin misalan azabar ranar kiyama. Wannan bayani ba shi zai zama hujja akan wai ana sake haifan wani ba. Wannan bayanai na sake haifan ɗan adam in kika karanta kanwata a littafin Vedas, wato shi Vedas shine littafi mafi inganci a cikin littattafan addinin Hindu. Vedas ya yi magana akan Punarjanam. A Rigved Punarjanam aya na 10. Punar yana nufin gaba, Janam yana nufin haihuwa. To musulunci ya yarda da rayuwa na biyu saboda Kur'ani ya yi magana akan rayuwar da za a yi nan gaba. Bayan an mutu za a sake ɗaga al'umma ranar kiyama. Haka ma littafin Vedas ya faɗa. Punarjanam yana nufin rayuwa ta gaba. Amma kuma malaman addinin Hindu sai suka shigo da wani cushe da ake kira Samskara. Samskara a yaren Hindiya yana nufin zagayen haihuwa. In haifi mutum a ɓangaren duniyar na, in ya mutu a sake haihuwarsa a wata ɓangaren. Kin ga cushe ne aka yi littafin Vedas. Littafin Vedas ya yi magana ne kawai akan rayuwa ta biyu, haka kuma Kur'ani ya ce. Amma malaman addinin Hindu sun ƙi su yi adalci akan yanayin da ake haifan mutane. Sun ce wasu ana haifansu da nakasa, wasu a haife su a zuriyar da ba su da arziki, wasu kaga an haife su da ciwon zuciya. Suka ce Allah ba zai yi rashin adalci ba, saboda su nuna ma mutane adalcin Allah sai suka fito da wannan tsari da suke cewa samskara, a haifi mutum a sake haifansa, a yi ta maimaitawa. Suna cewa wai da in a rayuwanka na farko ka yi halaye wanda ba su da kyau, to a rayuwanka na biyu za a haife ka da matsala. Wannan wani tsari ne na malaman addinin Hindu wanda suka ƙirƙiro ba na littafinsu ba. Littafinsu na Vedas ya barranta da Punarjanam na a haifi mutum a sake haifansa. Kuma Kur'ani ya yi magana akan duk wanda ya zo duniyan nan. Allah ya faɗa a Suratul Mulk sura na 67 aya na 2.
Allazi khalaqal mauta wal hayata.
Allah ne ya halicci rayuwa da mutuwa saboda ya gwada wanda ya fi imani a cikin ku. To a wannan duniya muna rayuwa sau ɗaya ne. Da zaran ka mutu ba za ka sake tashi ba sai ranar alkiyama. Haka ma littafin Vedas ya faɗi. To malaman addinin Hindu sun gagara ba da bayanin yadda ake haifan wasu 'ya'ya kurame, wasu kuma bebaye, wasu da ciwon zuciya, wasu a zuriya matalauta, saboda sun gagara kawo hujjoji akan wayannan lamari wanda ba a bayyana ba a cikin Vedas. Haka ma Bhagavad Gita ya yi bayani akan yadda rayin ɗan adam yake canja daga jiki zuwa jiki. Wai kamar yadda zaka zare takobi ne daga cikin gidansa ka sake sawa cikin wani gidan takobin. Wai haka in an zare rai daga wani jiki ake mayarwa wani jikin. Rashin sanin ansa ba shi zai baka hujjan ka faɗi abin da ranka ya so ba. Amma yanzu zan ba ku ɗan misali akan abin da addinin musulunci ya faɗa akan hakan. Saboda na san za ku iya tambaya cewa tunda Hindu sun gagara, to me Kur'ani ya faɗi akan hakan? To addinin musulunci kamar inda na faɗa a cikin Suratul Mulk sura na 63 aya na 2.
Allazi khalaqal mauta wal hayata.
Allah ya halicci rayuka ne saboda ya gwada wanda tafi kowa imani a cikinsu. To yanzu wannan rayuwar da muke yi jarabawa ne na ranar kiyama. Kowane rana ka zauna a makaranta za ka yi jarabawa, za ka ga tambayoyin suna canjawa, haka ne ko ba haka ba? Ba za a yi ta maimaita maka tambaya ba. To haka ma Allah yake jarabtar mutane ta hanya daban-daban domin gwane imanin su. Qur'ani ya faɗi, ‘'ya'yanku jarabawa ne a gare ku. Haka ya ce, dukiyar ku ma jarabawa ce a gare ku.
Allah Maɗaukakin Sarki shine ya kaddara haifan wasu da talauci, wasu da arziki. Dangane da masu arziki, dole za su ba da zakka. A addinin Musulunci, duk wani mai arziki wanda yake da dukiyar da ta kai nauyin zinari kilogram 85, dole shi ko ita su ba da kashi 2.5 a cikin 100 ƙarshen kowane shekara mu matalauta, shi ake kira zakka. Wanda bai da dukiya ba wani zakka a kansa. Mai kuɗi kuma yakan samu maki 100% a kan zakka. Kuma shi mai kuɗin in bai ba da zakka ba bai da lada, yana da laifi. In ya ba da rabin zakka ya samu kashi 50. Sai ka ga wani ana kallon shi ana cewa yana fama da tsananin talauci. To talauci yana da kyau in kai haƙuri ka riƙe imaninka. To kaga talauci jarabawa ne, haka kuma arziki jarabawa ne. To in dai har za mu dinga bin dokokin da Allah ya shimfiɗa, Allah ya ce ‘ya'yanku ma jarabawa ne, za ka ga wasu suna ta haihuwa ‘ya'yan na mutuwa, wasu kuma za ka ga an haife su da ƙananun ko manyan cututtuka na zuciya. To kaga yaron bai laifin komai ba. Kur'ani ya faɗi kowane yaro ana haifan shi ne bai da laifi, kowane yaro bai da wani zunubi. To jarabawa ne ma iyayensa, saboda Allah ya gwada imanin iyayen wa'innan yaron. Idan iyayen ba su da ƙarfin imani sai ka ji suna kokawa suna cewa wannan wani irin Allah ne. Su dinga cewa duk da muna bautan Allah kullum amma Allah ya ba mu ‘ya'ya wanda ba su da lafiya. In musulmin ƙwarai ne zaka ji ya ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah. Haka zai runguma, ba zai koka ba, saboda ba mamaki Allah na jarabtar su ne ya ba su matsayi mai girma. Misali in ka ci jarabawanka ta farko ta jami'a, jarabawan farko sai ka samu bachelor's degree, amma an kai na MBBS za a dinga sa dakta a gaban sunanka, amma kuma ka san jarabawan tana da wahala. To kaga iyayen yara mara lafiyan nan Allah yana so ya ba su matsayi ne hala babba a aljanna. To ko suna sallah sau biyar suna ibada kowane lokaci, in Allah yana so ya jarabce su sai ya ba su ɗa mara lafiya. Saboda Allah ya ga iyayen nan za su riƙe imaninsu ko kuma za su canja in sun ci jarabawan su samu babban matsayi a aljanna. Saboda haka arziki da talauci, lafiya da cuta duk jarabawa ne. Bayar da dangantaka da wai ka taɓa yin wani rayuwa, wancan zancen malaman Indiyawa ne kawai. To kin ga maganar Vedas, haka ma Alkur'ani mai girma ya faɗi, za ka zo duniyar nan sau ɗaya sai kuma tashin kiyama funan janan. Ba wai a haifi mutum ya mutu a sake haifansa ya mutu ba wannan rayuwan ba. Ina ganin kin gamsu da wannan amsan kanwata. Kanwata, kin yarda cewa Allah ɗaya ne?
Na yadda Allah ɗaya ne kuma Annabi Muhammadu shine manzonsa na ƙarshe kuma ɗan aika na ƙarshe.
Masha Allah, kin yarda cewa bautan gunki ba daidai ba ne?
Na jima da barin bautan gunki zai kai kusan kimanin shekaru 25, kuma ina so in karɓi shahada in na koma ƙasata Singapore da ni da 'yan uwana in Allah ya yarda.